Ina yawan yin magana akan shinkafa shinkafa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a gidana akwai buhun ma da ban farke shi ba. Ina iya siyanta, na fi ƙarfin abin da zan ci. Ina da abin hawa, ina da gidan kaina, ba haya nake ba. Amma babban abin da yake bani takaici, na fito na ga yaran da ya kamata a ce suna gaban mahaifiyarsu tana kula da su, yau a ce ta zo ta baza su akan titi suna bara saboda abin da za su fito su ci.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni, ina so na gaya wa sanatocinmu na Najeriya da kuma 'yan majalisunmu na tarayya na Najeriya gaba ɗayansu. Abin da nake so na haska muku, majority daga cikin, ko kuma ce gaba ɗaya musulman cikinku, lokacin da za a rantsar da ku, kun ɗauki Alƙur'ani kun rantse akan za ku kare mutuncin talakan da ya fito ya zaɓe ku, za ku kare rayukansu, za ku kare dukiyoyinsu, za ku yaƙi da duk wani abin da zai zo ya zama barazana ga rayuwarsu. Haka Kiristoci daga cikin sanatoci, kun fito kun ɗauki Bible kun rantse akan cewar za ku kula da rayukan al'ummar da suka ɗauki ƙuri'arsu suka baku, za ku kula da dukiyoyinsu, za ku fito ku yaƙi da duk abin da zai zama barazana ga rayuwarsu. Haka 'yan majalisunmu na tarayya, Kiristoci sun rantse da Bible, musulmai sun rantse da Alƙur'ani. Amma abin da nake so na tuna muku, ba fa rantsewa kuka yi akan cewar za ku kare muradun masu kamfanonuwan shinkafa ba. Ba rantsewa kuka yi da Bible za ku kare muradun masu kamfanonin shinkafa ba. Amma yau ku fito ku duba abin da ike damun talakan da kuke mulka, har yau ta gagare ku, kun ƙi ku fito tsayin daka, ku fito ku tsaya akan ku fito ku kare mutuncinsa. Yau ku duba masu kamfanonuwan shinkafan nan, saboda an tattara an fito an zuba musu ido, suna cin karensu babu babbaka. Yau shinkafa ta waje, kafin zuwan tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ₦7,000 za ka saka ka sai buhunta ka kai gidanka ka ajiye. Amma yau shinkafan mu ta gida da ake gyara ta anan, a noma ta anan, yau talakan Najeriya sai ya saka ₦50,000 yake siyan buhun shinkafa guda ɗaya. Yau an wayi gari saboda ci baya, saboda rashin iya aiki irin naku, yau abin da yake faruwa, ƙaramin ma'aikacin gwamnati mafi ƙanƙanta albashi a Najeriya, yau ma'aikaci a wata ɗaya gwamnati ba ta iya bashi buhun shinkafa. Buhun shinkafa wannan gwamnati ba ta iya bashi. Na farko, idan kin ɗauko, babu wanda yake ɗaukar ₦50,000 a cikin mafi ƙanƙanta albashi. 50,000 ko iya ita aka baka, babu abin da take iya maka in dai ba ta sai maka buhun shinkafa ba. Ina maganar mai, ina maganar abin da za a ƙona, ina maganar sabulun wankan 'ya'yanka, ina maganar suturarsu, ina maganar kuɗin karatunsu? Saboda haka abin da nake so na haska miki, billahi allazi la ilaha illa huwa, matuƙar za mu zuba ido, matuƙar za mu dinga ganin ƙananan yara suna bara akan titi, 'yan shekara 3, shekara 4, shekara 5, abin da ya kai sama, matuƙar kayan masarufi za su sa talaka ya kasa iya kula da rayuwar 'ya'yansa, billahi
Amma fa su injiniya, masu kasuwancin shinkafa ba a ce iya kawai kasuwancin su suke ba, su me haɗa su da gwamnati?
Abin da ya haɗa su da gwamnati shine, duk wanda kika gani da wannan kamfanin, abin da muke zargi ko kuma muke so ma mu tabbatar, duk wanda kika gani da wannan shinkafa, kamfanin shinkafan nan fili ne nasa. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ɗauki maƙudan kuɗaɗe ta baku. Wannan kuma kuɗaɗen da ta baku, haƙƙin al'umma ta ɗiba ta baku, ba don komai ba domin ku inganta abincin gida, talaka ya samu ya siya a farashi mai sauƙi. Amma da yake gwamnati ce wacce bata damu da rayuwar talaka ba, gwamnati ce wacce babu ruwanta, idan ka ga dama ka siyo abu a ₦100 ka siyar da shi ₦10,000 ma, bata damu da mutane su fito su rayuwa mai kyau ba. Shi yasa aka fito aka zuba musu ido suke abin da suka ga dama.
Menene hujjarka?
Hujjata shine gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ɗibi kuɗin al'umma ta basu da sunan a inganta abincin gida. Ministan noma da aka yi na wannan lokacin, duk wanda ya fito ya ce gashi yana da wata gona da yake noma, gwamnatin baya ta ɗibi kuɗi ta bashi. Duk wanda ya zo ya yi wani kamfani da zai fito ya inganta shinkafar gida, gwamnati ta ɗibi kuɗi ta bashi. Saboda haka dole ku fito ku karyar da kayan nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, matuƙar zamu ga talaka yana fama da rayuwa akan abin da zai ci, Matukar za mu ga talaka baya iya ilmantar da 'ya'yansa saboda shinkafa tana cinye kuɗin, billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu shiru ba, sai dai duk abin da zai faru da mu ya fito ya faru da mu. Mun ɗauki wannan gabaran, mun ɗauki wannan aniyar. Matukar za ku fito ku ƙaƙaba mana tsadar rayuwa, wallahi tallahi ba za mu shiru ba. Dan da mu fito mu zuba ido bala'i da masifa ya fito ya cinye 'yan uwanmu, gara duk abin da zai same mu ya fito ya same mu. Mun tsaya tsayin daka, ba za mu zuba ido mu zauna muna gani ana kan tafi da rayuwar al'umma akan abin da za su fito su ci ba. Ki duba ki gani, kafin zuwan tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wa yake kuka da abin da zai ci? Wanda yake iya kyautar buhun shinkafa yau ya koma sai dai kiga ya fito ya siyo rabin kwano.
Amma fa su yanzu talakawa fa ta tsaro suke, ba wai ta abinci ba.
Talakawa, me ya haifar da rashin tsaron? Me ya haifar da rashin tsaron? Yau a garin nan talauci yasa ɗan daba zai ɗauki wuƙa ya tare kan hanya ya buga mutum wuƙa ya ƙwace masa waya. Talauci yasa ake iya satar abinci. Duk ɗan adam ɗin da kike gani a rayuwa yana so ya zama mai ilimi domin ya zama alfahari a cikin al'umma, amma babu yadda za a yi tsaro ya samu ana talauci, babu yadda za a yi ilimi ya samu ana talauci, babu yadda za a yi lafiya ta ingantu mutane an danna ƙiyarsa a cikin talauci ana kan tafi da rayuwarsu. Saboda haka duk wannan abubuwan da kike gani a rayuwa talauci ne ya haifar da su. Babu yadda za a ce yau ma'aikacin gwamnati yau a ce mai ɗaukan mafi ƙanƙanta albashi, idan wata ya ƙare aka ɗauki albashi aka bashi, wannan abin da aka bashi ko buhun shinkafa ba zai sai masa ba. Wannan zai iya maganin cin hanci da rashawa ne? Yau ya zai yi da ilimin 'ya'yansa, ya zai yi da lafiyarsu, ya zai yi da sabulun wankansu, ya zai da suturarsu? Abin da ake bashi ma ko shinkafar baya iya zuwa ya sai masa. Jama'a da Allah ku haƙuri, kar ku ji na ce ina yawan yin magana akan shinkafa shinkafa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a gidana akwai buhun ma da ban farke shi ba. Ina iya siyanta, na fi ƙarfin abin da zan ci. Ina da abin hawa, ina da gidan kaina, ba haya nake ba. Amma babban abin da yake bani takaici, na fito na ga yaran da ya kamata a ce suna gaban mahaifiyarsu tana kula da su, yau a ce ta zo ta baza su akan titi suna bara saboda abin da za su fito su ci. Bara ba daidai bace ba. Iyalanku ba za ku iya zuba musu ido su fito su yi wannan rayuwar ba. Saboda haka ku da muka ɗauko ƙuri'ar mu muka baku muka fito muka tura ku, majority waɗanda suke baran nan akwai wanda kun haɗa dangi da su. Domin kar ka ganka kana sanata ko ɗan majalisar tarayya ko na jiha ka ɗauka cewar gaba ɗaya danginka masu arziki ne.
Amma kuma fa shi Buharin nan fa da ku aka fito fa aka zaɓe shi, ba kwa ganin yayi iyayensa akan kujerar mulkin sa?
Ki rantse da Allah, ki rantse da Allah da ni aka fito aka zaɓe shi. Tunda iyayena suka bani tarihinsa, kunne ya girmi kaka. Mahaifina da arzikinsa aka fito aka gaje shi. Abubuwan da aka dinga yi, aka dinga dukan masu arziki a wannan lokacin, har da babana aka fito aka daka. Na rantse da Allah ban yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba har abada, kuma ba zan taɓa yi ba. A cikin sanatoci muna da wanda ya tsaya tsayin daka, tunda shi dama mai ilimi ne, yana tafsiri, yana taƙara alƙur'ani, yana da ilimin zamani, yana da na addini. Mai girma Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila shi kaɗai ne mutumin da ya fito ya ce a tsaya a duba wannan dokar da aka saka ta toshe wa talaka abin da za a shigo masa da shi ya ci. Talakawa suna cikin bala'i, amma a nan aka samu wai masu kamfanin shinkafar nan wai idan dai har aka zo aka buɗe bodan nan barazana ce ga rayuwarmu. Kwata-kwata ku nawa ne? Ba za mu taɓa bari gwamnati ta zuba wasu tsirarun mutane, tsiraru 'yan ƙalilan wanda ba su fi cikin ƙwanƙwalatu ba, su zo su jefa al'umma sama da mutum miliyan 200 a cikin bala'i da masifa. Ba za mu zuba ido ba. Mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Allah Ubangiji ya tabbatar da digadiganka akan kula da rayuwar talakan Najeriya da kake. Shi kuma mai girma zababben gwamnan jihar Kano, shi ma akwai lokacin da yake cewa idan ya tuna cewar Alƙur'ani ya rataya ya rantse akan wannan kujerar da aka zaɓe shi, baya iya bacci.
Me yasa ba za ku yi wa gwamnatin Tinubu uzuri ba tunda yanzu dai aka fara ya ma fara mulkin nashi?
Ba za mu yi ba. Ba za mu yi uzurin ba, mun ki mu fito mu uzurin. Alhaji, ka zo ka karɓi gwamnati naira 220 ake sai da man fetur, ka zo ka harba shi naira 620 ka ce za mu yi uzuri. Ba za mu yi uzurin ba. Irin wannan abubuwan aka zo aka ce talaka ya a baya, aka dinga soya masa ƙosai a hannu, aka dinga lallasa rayuwar talaka. Mai babur ya koma keke, mai mota ya koma babur, mai keke ya koma tafiya a ƙafa, na ƙafan ma baya iya hawa a daidai sau ya zo ya tafi.
Injiniya, me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina gode wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya yi wa gwamnatin da ya ƙwaci mulki a hannunta wayo. Abubuwan da yake aiwatarwa a jihar Kano abubuwa ne da za a tambaye shi ko da a cikin kabarinsa ne. Ya kai ka ilmantar da al'ummar da kake mulka? Ya kai ka kula da rayuwarsu?
Ya kai ka taimaka wa mutanen da ba za su iya ba? To iya waɗannan abubuwan jama'a su je su yi alƙalanci. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya sauke nauyin al'ummar da ya ɗauka ko a iya yanzu. Muna fata Ubangiji Allah ya tabbatar da digadigansa akan abubuwan da yake yi.